والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan guri mai albarka, a wannan makaranta ta College of Education da take cikin nan anguwa Dutsen Tanshi cikin garin Bauchi, a yau 29 ga watan Zulhijja, hijira na shekara 1400, da Allah a daina kusantan gurin hasken nan. Yawa, 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan Jun miladiya 2026. A yau da muka haɗu wato don fara dauran mu ta farko a wannan halka mai albarka, halka ta Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wannan ita ce daura na farko a cikin jerin daurarruka da za mu gabatar a cikin wannan shekara mai albarka a cikin wannan wato halka. Insha Allahu karatunmu zai kasance a wannan littafi na babban malami, Al-Khilafu Bainal Ulama, Al-Khilafu Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Minhu. Risala ce ‘yar ƙarama ta shehin malamin malamanmu, shine Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Wato saɓani tsakanin malamai, me sabbubansa, sannan mu kuma ɗalibai me matsayarmu. Saɓani tsakanin malamai, sabbubansa, miye kuma mu matsayarmu wato mabiya. Inda Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu, wato ya halicce mu da ra'ayi wato wanda ya sha bamban. Za ga koda mutum gidansu ɗaya, makarantansu ɗaya, tare suka tashi, amma dole za ka samu mene akwai shan bamban tsakanin mene tunaninsu da ra'ayinsu. To haka nan wannan abin ke faruwa tsakanin malaman musulunci. Ai ya samun malamai a jami'a ɗaya, a aji ɗaya, a makaranta ɗaya, malamansu ɗaya, amma kuma ya zama to an samu saɓani tsakaninsu. To wani sababi ne yake sa ake samu wannan saɓanin? Shine malam zai mana bayani a cikin wannan risala tashi. Sannan miye sabbuban, sannan mu kuma miye matsayinmu mu almajirai idan malamanmu sun saba, miye matsayinmu, a wata matsaya ya kamata mu tsayu? Shin za mu zauna mu tanarka ashar, a ce duka tsakanin wato malamai biyun nan da suka samu saɓani, kowane ɗalibin kowane malami ya ringa auna ashar, ya ringa wato maganganun hayaniya? Shin hakan shine daidai, ko kuma miye mu matsayinmu almajiransu a shari'ar musulunci? Shine malam wato zai tattauna mana a cikin wannan karamar risala tashi. Ibn Uthaymin yana cikin manyan malaman zamani wanda wannan zamanin ta gani. Yana cikin kibarul muhaqqiqin, kibarul muhaqqiqun, wato yana cikin manya-manyan malamai muhaqqiqun da wannan zamani wato ta gani. Yana da rubuce-rubuce masu ɗumbin yawa, ɓangaren fiqhu, ɓangaren usulul fiqh, ɓangaren mustalahul hadith, ɓangaren balaga, yana da tafsiri nashi, yana da sharhin Sahih Bukhari nashi. Malami ne dai wanda ya kasance ya tumbatsa ƙwarai da gaske, wanda ko su ɗaliban Ibn Uthaymin a yanzu in ka zauna a gaban su da ka san lallai wannan malamin wato taska ne daga cikin taskokin Ubangiji. Insha Allah za mu yi karatu a cikin wannan littafin na tsawon awa guda. Bayan wannan sai mu biyo shi da wato nazumin mimiya ta Qadil Jurjani, wanda ita wancan karan mun karanta ta wancan shekarar. To amma yan wasu suka ƙara nema a ɗan ƙara bitanta.
Sabiya da matsayinta da girmanta, wato da kuma darussan da take ƙunshi a ciki. Yau ɗaliban ilimi da dama za mu ga mun kauce hanya cikin rashin wato kamun kai, cikin rashin wato nisantan abin hannun mutane, gurin kwaɗayi. Za mu ga ɗaliban ilimi da yawa mun fada wannan babin. Za ga ɗalibin ilimi amma ya ɗauki wannan hanyar neman ilimin da ke yi hanyar neman kuɗi. Malami ya ɗauki wannan hanyar neman ilimin hanyar neman kuɗi. Har ma yanzu wani istila'i da ake yi na banza, idan mutum ya samu shago, in mutum ya samu masallaci, afwan, sai a ce ai wani ya buɗe shago, wai masallaci ya koma shago. A wannan abu ya yi muni, a ce ɗakin Allah, fi buyutin adina Allah mene an turfa ko wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. To masallaci da ake ambatan Allah, ake tsoron, ake ƙara samun tsoron Allah a cikinsa, a ce ana kiran shi da sunan shago, kaga abu yayi muni ƙwarai da gaske. To wannan mai iya ta Imamul Jurjani a kwanin tikka mai sanda, a matsayinka na ɗalibin ilimi, wato ka zamanto mai kama kayi, mai tsantseni, ka cire kwaɗayi, ka cire kwaram, ka cire roƙo, ka tashi ka nemi naka. In dai har wanda misali bai san Allah ba, babu ilimin shari'a tattare da shi, zai shiga kasuwa ya ci riba, to ai kai min babu aula malami, ɗalibin ilimi, wanda ka san halal, ka san haram, ka san riba, ka san algishu, duk wani tsiya da ake na cikin kasuwanci ka sani ba za ka yi ba. Duk wani abu da ake yi na halal, a'a, yaran nan ai shiru a ji karatu da Allah, in ba haka ba za mu kore ku. Na'am, duk wani abu da ake na algishi na cikin kasuwanci, na'am, faddal faddal. Duk wani abu da ake na algishu na cikin kasuwanci, wato kai malami ka san shi, kaga min babu aula wato kai zaka guje shi. To inda dan iska zai shiga kasuwa ko mutumin banza ya ci nasara, ai kai ɗalibin ilimin babu aula. Annabin mu dan kasuwa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance daga Makka yakan tafi har Sham, wato kasuwanci. Wani sa'in ya kiyo, ya ɗebi dabbobin mutane ya kai ya mene, ya musu kiyo, a biya shi. Annabi Dawud ya kasance makeri ne, kira yake. Cikin annabawa akwai mene, najjarin, Annabi Zakariya kafinta ne. To me yasa mu ba za mu tashi mu nemi sana'a ba, mu nemi abin yi, ya zamanto mun yi da'awa cikin yanci, mun yi da'awa cikin hurriya? Da haka dai a cikin wannan mi'iya ko mimiya ta Qadil Jurjani, wato akwai wa'azantarwa, akwai hannunka mai sanda, musamman ga mu ɗaliban ilimi. To insha Allah idan mun gama wannan karatun al-khilaf bainal ulama na tsawon awa guda, insha Allah shi kuma za mu karanta na tsawon minti 20 ko 15. Za mu karanta wasu baituka, tunda muraja'a ne, ba za mu ta kakale kakale kamar na can baya ba. Yawa, za dai muraja'a ne, mu ƙara farfaɗo da karatun, wanda kuma bayi nan shi ma ya zamanto ya samu wannan fa'ida. Na'am, insha Allah za mu fara karatu. Malam, dan mana karatu kaɗan mana. Malam, ba mu wata nuska, Malam Ahmad. Na'am. Ma ba'da al-muqaddima, daga wa ba'd ɗin nan, ina ga daga nan za mu. Na'am. Ra'aita al-makan? Da gunna ce wa ba'd, fa innahu qad yuthiru hadha al-mawdu'u at-tasa'ul lada al-kathirin. Na'am.
نعم.
نعم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله:
آمين.
أما بعد، فإنه قد يثير هذا الموضوع التساؤل لدى الكثيرين، وقد يسأل البعض: لماذا هذا الموضوع وهذا العنوان الذي قد يكون غيره من مسائل الدين، نعم، أهم منه؟
نعم. نعم.
ولكن هذا العنوان وخاصة في وقتنا الحاضر، نعم، يشغل بال كثير من الناس، لا أقول من العامة بل حتى من طلبة العلم، وذلك أنها كثرت في وسائل الإعلام نشر الأحكام وبثها بين الأنام، وأصبح الخلاف بين قول فلان وفلان مصدر تشويش، نعم. بل نعم، بل تشكيك عند كثير من الناس.
تشكيك برفع، نعم.
نعم، مضاف إليه.
بل تشكيك.
بل تشكيك، نعم، بل تشكيك عند كثير من الناس. لا سيما من العامة الذين لا يعرفون مصادر الخلاف. لهذا رأيت وبالله أستعين أن أتحدث في هذا الأمر الذي له في نظري شأن كبير عند المسلمين.
جيد، أحسنت، بارك الله فيكم. Ibn Uthaymin bayan ya gode wa Allah subhanahu wataala, kaman al'adan wato malamanmu marubuta, farko sukan fara gode wa Allah subhanahu wataala cikin rubutukansu, sannan su yi salati wa annabi, sannan su karanto waɗannan ayoyi. To malam bayan ya gama wa'annan sai ya ce fa innahu qad yuthiru hadha al-mawdu'u at-tasa'ul lada al-kathirin. Yace lallai wannan mawdu'i da na ɗauko zan tattauna a kai zai tayar da ababen tambaya tsakanin da yawa a cikin mutane. Misali, saɓani tsakanin malamai. Ibn Uthaymin, me yasa za ka yi wannan rubutun? Saɓani tsakanin malamai, sabbubansa, da mu ɗalibai me mawkifin mu, a ina ya kamata mu tsaya? Ibn Uthaymin yake cewa wannan mawdu'in zai tada tambayoyi tsakanin ɗalibai. Me yasa za a yi wannan mawdu'in? Wasu suna ga da ya kamata a ce an ɗauki wani abin da ya fi wannan. Wani misali ya ce ai ga arkanul islam, su ya kamata a ɗauki ɗaiɗaikun su mene a yi sharhin su. To me yasa za a ɗauko wannan mawdu'in? Wa qad yas'alu al-ba'd limadha hadha al-mawdu'. Wasu daga cikin sashen mutane ma za su ringa su ce me yasa aka ɗauko wannan mawdu'in? Wa hadha al-unwan, me yasa aka ɗauko wannan unwani akan cewa wai saɓani tsakanin malamai, alladhi kad yakunu ghayruhu min masail ad-din ahammu minhu, wanda waninsa daga cikin matsalolin addini sai a ce ai yafi wannan muhimmanci. To me yasa za a ɗauko wannan mawdu'in? Ya kamata a ce ba wannan aka ɗauko ba. An gane? Walakin hadha al-unwan wa khasatan fi waqtina al-hadir yushghilu bala kathirin min an-nas. Barta sai dai wannan unwanin, kamar wannan topic da na ɗauko, wato musamman a wannan zamaninmu da muke rayuwa, wato yakan wato sanya da yawa daga cikin mutane wato tunani, yakan shagaltar da tunanin mutane da yawa cikin wannan zamanin. La aqulu min al'ammati, inji ibn Usayn, ce ba wai na faɗan gama gari ba, su ne al'amma wanda su ba malamai ba, bal hatta min talabati al-ilm, ya ce har ma cikin ɗaliban ilimi. Ce ya zai kasance ana saɓani tsakanin malam wani, kaji shehu wani ya kai wani rafka, shehu wani ya kai wani rafka. To me yasa? Ko ba haka ba? Haka zai ce duk ba abu ɗaya ake kai ba ne? Shin duk ba sunna ba ne hadafin? Shin duk ba aqida ba ne hadafin? Wanda asalan malamanmu idan ka bi tarihi suna da wannan saɓanin. Yanzu idan ka ɗauki Ibn Hazm al-Andalusi, irin raddi da ya ringa wa 'yan malikiya da rikicin da suka ringa bugawa da malikiya, mun zai baka tsoro. Amma su ba zage-zage, ba cin mutunci. Me yasa? Su yana suna abin da ilimi da kuma tsoron Allah. Idan ka samu wannan a imma ɗinmu ba irin saɓani da balantana malaman hadisi kan ma ka zo tsakanin su ka ji wani ya kai wani sara, wani shi ma kai wannan sara, amma duka ba za ka taɓa jin ɗaliban su ana zage-zage ana tsine wa juna ba. Me yasa? Saboda suna gina saɓanin su akan ilimi da kuma hankali da kuma tsoron Allah da ikhlas. Ba wai suna gina saɓanin su ba kawai dan farar rikitaso, misali in saba dan nima a jini, ko kuma misali kawai ni ina so an ji ana ta bugawa da ni, yawwa, an ji ana ta ruwan rudud da ni. Ba wai suna da haka ba ne. Duk sabanin da salaf ɗinmu suna yi, suke yi, wato suna yin shi ne mene iya fahimtansu. Mutum iya fahimtansa ne sai ya tsaya kawo dalilansa. Shi ma wannan wanda ya saba masa iya fahimtarsa ne ya tsaya kawo dalilansa. Shi kenan sai bi mutane su bi dalilai. To da ana irin wannan sabanin da sauƙi. Amma yanzu ka ji malam zage-zage da cin mutunci, Allah ya kare mu. La aqulu min bal hatta min talabati al-ilm, wa dhalika anna kathurat fi wasa'il al-ilam. Malika cewa a hakan ya kasance ne sabila da ya yawaita a cikin wasa'il al-ilam kamar social media. Ya yawaita social media nashrul ahkami wa bathuha bainal anam. Wato nashrul ahkam, wato ya da hukunce hukunce ya watsu a social media, Wa bathuha bainal anam, wato da watsa su tsakanin wato bayi. Wa asbaha al-khilafu baina qawli fulanin wa fulanin masdar tashwishin, sai ya zamanto saɓani tsakanin wane da wane ya kasance kaman tushe ne na tashwishi, na rudarwa. Malam wane ya faɗi kaza, an jima ka gama bin shi pejinsa can, ya gaji malam wane shi ma ya fito ya faɗi nashi daban. Sai ga mutane mai san, musamman wanda ba su da ilimi. In mutum mai ilimi ne, kai ɗalibi ilimi, zaka iya ganowa, ka gano wani ga dalilin sa, wani ga dalilin sa, nan waye dalilin shefi wato ƙarfi. Amma idan mutum ba ɗalibin ilimi ba ne, ba zai gane ba, sai a sa shi mene? Tashwishi. Na'am. Wa asba al-khilaf bayna qawli fulani wa fulani masdar tashwish bal tashkikun inda kathir ma ne a bal ma wani lokaci yakan zama masdari ne na wato wato shakka tsakanin mutane, sai a sa muku kokonto. La siyama min al'ammati alladhina la ya'rifuna masadir al-khilaf, musamman ma wato gama garin mutane wanda ba su da ilimi, wanda ba san tushen saɓani tsakanin malamai ba. Ina ba ta an gane. لهذا رأيت وبالله أستعين أن أتحدث في هذا الأمر الذي له في نظري شأن كبير عند المسلمين. Yace dan haka sai na nemi agaji a gurin Ubangiji, ina mai neman agaji a gurin Ubangiji, sai na nemi wato in yi zance a cikin wannan lamarin wanda ni a gani na yanzu bin Usaimin yana da wato sha'ani mai girma a gurin musulmai, wato sha'anin shi ba kaɗan ba ne. To fi yan harkan nan, ina ga in za su tuna mun karanta wannan littafin, ina ga kusan tsakankanin 2011, tsakankanin 2011 mun karanta shi, mun karanta shi. Akwai wanda yake nan lokacin da aka karanta shi? Ba kowa? Subhanallah, aina rijal. Jayyid. Yace inna min ni'matillahi, na muje.
إن من نعمة الله تبارك وتعالى على هذه الأمة أن الخلاف بينها لم يكن في أصول دينها ومصادره الأصلية، وإنما كان الخلاف في أشياء لا تمس وحدة المسلمين الحقيقية، وهو أمر لا بد أن يكون. وقد أجملت العناصر التي أريد أن أتحدث عنها بما يأتي.
Jayyid, ahsant. Yace inna min ni'matillahi tabaraka wa ta'ala ala hadhihi al-umma, yana daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan al'umma, annal khilafa bayna al-ummati lam yakun fi usul diniha wa masadiri. Wato saɓani tsakanin wannan al'umman bai kasance cikin asalin addininta da masarin addininta ba. Wannan point ne mai muhimmancin gaske mu fahimce shi mu gane. Wannan al'umman ba ta saɓani cikin usuluddin da masadiruddin. Asali na addini, babin aqida, Ahlus sunna ba sa saɓani a cikinsa. Yanzu ba zan zo in ce Allah yana sama ba, kai ka zo ka ce kana ko ina, ce eh, an samu saɓani tsakanin malamai. A'a, wannan sabanin ba karɓaɓɓe ba ne. Ba zan zo in ce Allah yana da hannu wanda ya dace da zatinsa ba, ka zo ka ce a'a, ba hannu yake da shi ba, iko yake da shi, ƙarfi yake da shi. A ce malamai sun yi saɓani. Ba zan zo ka ce ana ɗaukan addini a mafarkayya ba, in ce a'a, a iya Qur'an da hadisi, a ce ai to ai saɓani ne. A'a, musulmai Ahlus sunna ba a samun saɓani a cikin abin da ya shafi usuluddin, amma abin da ya shafi furu'a ana samun saɓani a kai. Idan an ce furu'a shine babin fiqhu, ina fata an gane. Amma babin aqida babu saɓani tsakanin Ahlus sunna wal jama'a. In ma ka zama musulmi tantagarya, in ma ka zama shashasha, ko kuma ka zama arne ba. Da akwai saɓani da in ka saba arne za ka zama. Ina fata an gane, ya zama to ba musulunci kake yi ba. Amma akwai saɓani da za mu ce ka zama babban fasiki, ba za a kira ka arne ba. To Ahlus sunna wal jama'a ba sa saɓani a babi na mene? Usul. Amma babi na fiqh ana samun saɓani. Wani sai ga malamai sun samu saɓani, duk dalilan su ɗaya ne. Yanzu misali, idan na taso daga ruku'u, shin zan mai da hannuna kan ƙirji ko ba zan mai da shi ba? Imam Al-Albani ya ce ba za ka mai da shi ba. Bin Baz ya ce za ka mai da shi. Kuma duk dalilin su ɗaya ne. Shine dalilin da hadisin Annabi Allah ke cewa sannan sai ka miƙe, kowace gaba sai ta koma gurbinta. Idan ka miƙe tsaye, kowace gaba in kana so ta koma gurbinta, ya za ka yi? Sai ka saki hannunka. Fahimtar Bin Baz kenan. A fahimtar Albani. Bin Baz kuma ya ce a kowace gaba ta koma gurbinta a cikin ina? A cikin sallah. Wannan gaba a ina take a gurbinta? Kaga dai hadisi mene? Ɗaya suka dogara a kai. Amma sai fahimtar kowa da yin da mene ya fahimci hadisin. To akwai irin wannan birjik Tsakanin malamanmu. Amma aqida, a kana taɓa aqida za ka yi yamma mai gabar, dan mu ne za mu yi gabar ɗin, kai kuma kai yamma. Ina ba ta an gane. Amma furu'a ana samun saɓani. Shi da malaka daga cikin ni'imar Allah, saɓanin wannan al'umman ba akan wato usul na addinin ta yake ko kuma masadiril asaliya ba, ba akan wannan ba ne. Wa inna ma kana al-khilaf fi ashiya la tamassu wahdatal al-muslimin al-haqiqiyya, wato kawai dai sabanin sa a cikin kan wasu abubuwa ne wanda ba sa taba haɗewan kan musulmai alhaqiqiyya, wa huwa amrun la budda an yakuna. Mana ce wannan lamari ne ba makawa sai ya kasance. Wa qad ajmaltu al-anasir allati uridu an atahaddatha anha bima ya'ti. Mana yake cewa na hada ababe, su ne anasir, wanda nake so in yi magana a kansu, wato akan abin da zai zo maka. Aha, na farko.
أولا، من المعلوم عند جميع المسلمين مما فهموه من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم أن الله تعالى بعث محمدا صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق، وهذا يتضمن أن يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم قد بين هذا الدين بيانا شافيا كافيا لا يحتاج بعده إلى بيان، لأن الهدى بمعناه ينافي الضلالة بكل معانيها.
جيد.
ودين
Ma ya ce awalan min al-ma'lumi inda jami'il muslimina, wato abu ne sananne a gurin dukkan musulmai, mimma fahimuhu min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, cikin abin da suka fahimta daga littafin Allah da kuma sunnan annabin Allah, anna Allah ta'ala ba'atha Muhammadan bil huda, Allah ya turo annabi Muhammadu wato da shari'a, wa dinil haqq, da kuma addini na gaskiya. Annabin Allah ya zo da shari'a da kuma addini na gaskiya. Wa hadha yatadammanu an yakuna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad bayyana hadha ad-din bayanan shafiyan kafiyan. Malaka cewa hakan kuma yana kunsan annabin Allah kadi bayyana ko hadha ad-din, wato yayi bayanin wannan addinin bayanan shafiyan kafiyan, wato bayani warkakke isasshen bayani. Wato bayanin annabin Allah cikin wannan addinin baya bukatan wani ƙarin bayani. Shi yasa mu musulmai daga ka kawo mana Qur'ani sai mu ce kawo mana bayanin annabin Allah, ita ce sunna. Ina fata an gane. Amma ire-iren su masu suka arna suka ce a idan ka riƙe Qur'ani ma wai ya isa. Duk wanda ya riƙe Qur'ani zalla, wallahi wutan jahannama zai tafi. Wallahi duk wanda ya addini da zallan Qur'ani dan wuta ne. Wallahi kar kai musu, dan wuta ne. Maƙiyin musulunci ne, bata musulunci yake so yi. Bayan da za ka raba Alkur'ani da sunna. Kai, bukatuwan Qur'ani ga sunna ya fi bukatuwan sunna ga Qur'ani. Yanzu misali, Allah da ya ce wa aqimu salata, ku yi sallah. Allah ya mana bayani na za mu yi sallah? Waye bayanin sallah? Allah ya ce wa atu zakata, ku ba da zakka. Waye bayanin ba da zakkan nan? To amma shi da yake tsinanne ne masa suka, shi ya yadda ya ta bayani, matsiyaci. Dama annabi ya ba da labari ya ce kan ta yadda ɗaya daga cikin ku fa ya kishin gida a cikin kujeransa. Wala ka inda annabi ya ba da bayani shi haka yake. Ce kar ban ga ɗaya daga cikin ku ya ɗan kishin gida a cikin kujeransa. Zance ya zo masa ya ce a'a, ni bani buƙata, na fi son littafin Allah ya ishe ni. Annabi ya ce kar in samu ɗaya daga cikin ku. To shi yana zaune, shi ya yadda ya ta bayani wa mutane na Qur'ani. Wa amma annabi da ya zo da Qur'ani ya cilla mana, ya jefa mana, ya tafi, bai ce komai ba. Kaga wannan shine ƙarshen zalunci. Allah ya kare mu. Da haka annabin Allah ya yi bayani wa mutane bayanin addini, warkakken bayani. La ya taju ba'dahu ila bayani. Wannan bayanin annabin baya bukatuwa zuwa ga wani bayani. Li anna al-huda bi ma'anahu yunafi ad-dalalata bi kulli ma'aniha. Bayan sabiya da shari'a da ma'anansa yana kora kowace irin bata. Ad-diddani ne la yajtami'ani. Ina kawo shari'a, bata kaucewa take. Ina kawo sunna, bid'a mene guduwa take. Ina kawo tauhidi, shirka kaucewa yake, kaucewa take. Ina fata an gane. Wai a ɗaura shi a sama haka, amma yanzu ina ga malam hasken mu normal. Ina malam mai recording normal?
Ya kamata haske da wata gefen nan.
mu bari Eh, mu bari sai gobe insha Allah, a basu sai gobe, kar mu ta koli. Na'am. Wa dinil haqq bi ma'anahu yunafi kull dinin batinin la yartadihi Allah.
Na'am.
In aka ce addini kuma na gaskiya, wato ya kora kowane addini na ƙarya wanda Allah bai yarda da shi ba. Da aka ce annabi ya zo, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Kayan shiryar da annabi ya zo da ita ta rufe kowace bata, ta kawar da kowace bata. Haka nan addinin gaskiya da annabi ya zo ya mene? Ya rufe kowane addini na ƙarya.
Ina fata an gane. Mu je malam.
نعم. ودين الحق بمعناه ينافي كل دين باطل لا يرتضيه الله عز وجل. ورسول الله بعث بالهدى ودين الحق. وكان الناس في عهده صلوات الله وسلامه عليه يرجعون عند التنازع إليه فيحكم بينهم ويبين لهم الحق سواء فيما يختلفون فيه من كلام الله أو فيما يختلفون فيه من أحكام الله التي لم ينزل حكمها. ثم بعد ذلك ينزل القرآن مبينا لها.
Yawa takarda na hannunka Gun da kaga ba za ka iya karanta ba yake wasali shi dan takardar mun ka an ba wasali ko yau kaga amfanin ana karantawan kenan. Gun da kaga ba za ka iya riƙe yin da yake ba sai ka yi wasali shi. Haka ake dabaran da ake kenan. Na'am.
ثم بعد ذلك ينزل القرآن مبينا لها. وما أكثر ما نقرأ في القرآن قوله يسألونك عن كذا، فيجيب الله تعالى نبيه بالجواب الشافي ويأمره أن يبلغه إلى الناس. قال الله تعالى.
Jayyid, ahsant. Mana yake cewa wa kana nasu fi ahdihi salawatullahi wa salamu alaihi, mutane sun kasance a lokacin annabin Allah yarji'una inda tanazu ilayhi, wato a lokacin da suka yi saɓani sukan koma wurin annabin Allah a lokacin annabin Allah yana raye. Waye zai ba mu misali inda sabbai suka yi saɓani suka koma gurin annabin Allah? Na'am.
Lokacin da yake kawai ku yi sallah kun je.
Jayyid, nan ma misali ne. Lokacin da annabi ya ce la yusalli anna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza, kad ɗaya daga cikin ku ya sallah azhar, bari ba ka kyautar littafi al-mar'atu fil islam, matsayin mace a musulunci. Na'am, annabi ya ce kad ɗaya daga cikin ku ya sallah sai a Banu Quraiza. An kama hanya kafin a isa Banu Quraiza lokacin sallah ta yi. Wasu suka ce sai fa mun karasa, tunda annabi ya ce kar a yi sallah sai a Banu Quraiza. Wasu kuma suka ce a'a, inna salata kanat alal mu'mina kitaban, mu lokaci yayi sai mun yi sallah. Da suka ga wa annabin Allah, sai manzo Allah ya ce dukkan ku mene kun yi daidai hukunci tsakanin su. To annabin Allah ya kasance sabbai a lokacin sa in suka yi wani saɓani sai annabin Allah ya yi bayani, sai ya musu hukunci. Daga ya hukunci kuma shikenan, wato wutan ta mutu. Ina fata an gane. Fa yahkumu bainahum wa yubayyinu lahum al-haqqa sawa'un fi ma yakhtalifuna fi min kalamillah. Wato sai annabin Allah ya musu bayani na gaskiya, ya bayyana musu gaskiya. Mana ce daidai ne cikin wannan sabanin sun yi shi ne cikin maganan Allah. Misali ayan Qur'ani ne, wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza, to sai a je wurin annabin Allah sai ne sai ya hukunci. Aw fi ma yaktalifuna fihi min ahkamillahi allati lam yunzal hukmuha, ko kuma wato cikin abin da suke hukunci suke saɓani a ciki akan hukunce hukunce Allah wanda ba a saukar da hukuncin ta ba. Summa ba'da zalika yanzilu alqur'anu mubayyinan laha, sannan daga baya Qur'ani ya sauko wato yana bayanin wa'annan hukunce hukuncen. Wa ma akthara ma naqra fil qur'ani qawli yas'alunaka an kaza. Malaka cewa yi mamakin ayoyi da muke yawan karantawa a Qur'ani mai girma, zaka da cewa yas'alunaka an kaza. Nan ba malam yana maka shimfiɗa ne, bai shiga cikin littafi ba, mu gane kawai malam yana muqaddima ne. Yace da yawa muna karantawa a Qur'ani Allah ya ce yas'alunaka mene an kaza, yas'alunaka an kaza. Na'am. Fayujibu Allah ta'ala nabiyahu bil jawabi shafi, sai ku Allah yi bayani wa annabinsa bayani warkekke, wa ya'muru an yuballighahu ila an-nas, sannan Allah ya umarce shi akan ya isar da wannan saƙon zuwa ga mutane. Qala Allah ta'ala, na'am.
نعم. قال الله تعالى: يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله.
Na'am.
فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Jazakumullahu khairan. Malaka cewa sau da dama za mu ga irin wa'annan tambayoyin. Wani sa'in sabai za su saba ne tsakaninsu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai a zo mene? Sai a zo a tambayi annabin Allah. Ina ba ta an gane. Allah ya ce qala Allah ta'ala, mana ce yas'alunaka madha uhilla lahum. Suna tambayan ka mutane me aka halatta musu, me ya zamo halal gare su.
Allah ce qul uhilla lakum at-tayyibatu, an halatta muku duk wani daɗaɗɗen abu. Da haka duk wani abu da ka sani mai daɗi halal ne, ba sai ka tsaya ka nemi aya akan shi ko hadisi ba. Yanzu wani ba zai zo ce maka wata aya ne ta ce ya halatta a sha Lacasera ba. In dai ɗayyib ne, baya cutarwa, bayi da wani matsala, kai sai halal ne. Allah ya baka formula a dunkule, qul uhilla lakum at-tayyibat. Kenan duk abin da ba tayyib ba ne haramun ne kenan. Misali in ka ɗauki kitaba ba tayyib ba ne, ko kuma misali a ce abin da cutarwansa ya fi amfanarwansa. Yanzu in ka ɗauki taba, su da kansa suna nuna ne tana da matsala ga ɓata halitta da take yi. Wani sa'in mutum ya mutu ma sai wannan hayakin ya yi ta fitowa, ya ma ɓata likafanin da aka sashi. Kaga wannan khabis ne, abu ne wanda ya kasance na cin khaba'is, da wannan malamai suka ce suka haramta ta. Amma misali abin da ko da akwai cutarwa a cikinsa, amma dai wato abin da ke cikinsa mafi kyau ya fi yawa, to ba za a zo a ce haramun ba. Yanzu misali idan ka ɗauki abubuwan da muke ci da yawa, za ka samu akwai mene, akwai ɗan matsaloli a cikinsu. Yanzu kamar siga ne, idan ka ɗauki siga ka yawaita amfani da ita musamman da yawa, akwai matsala a ciki. Da amma ba za a ce ai ta zama khaba'ith ba, sai a ce mutum kai aiki da ita ɗan daidai inda ba za ta cutar da kai ba. Da haka Allah ya ce an halatta muku dukkan abu mai daɗi. Wa ma allamtum min aljawarihi, da kuma duk abin da kuka ilmantar na daga dabbobi waɗanda kuke kama farauta da shi. Aljawari su ne alkawasib, wato dabbobi waɗanda kuka ilmantar da su kuke farauta da su. Su ma duk abin da suka kama muku ya halatta. Allah ce mukallibi na wanda kuka kasance kuna amfani da karnuka. Wasu na ga yin farauta da zallan kare wato shine ya halatta. Misali kare da aka ilmantar da shi, ka hango dabba a jeji, ka tura karenka kai bismillah, to duk abin da ya kamo ko da ya mutu zaka ci. Ina ba da an gane. Wasu na ga da zallan kare ne ya halatta. Wasu malamai kuma suna ga a'a, har sauran dabbobi ya halatta. Misali eagle, shaho, shi ma akwai lokacin da ake karantar da shi ana farauta da shi, wanda wannan shine fi zama daidai. Su ma matukan an ilmantar da su to ya halatta. Ina fata an gane. Tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, wato kuna sanar da wannan dabbobin abin da Allah ya sanar da ku. Fakulu mimma amsakna alaikum, Allah ya ce ku ci daga abin da suka kama muku. Wa dhkuru ismallahi alai, ku ambaci sunan Allah akan shi. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawan hisabi ne. Kaga nan aya mene? Tambayan annabin Allah akai, me aka halatta mana, sai Allah ya ba da ansa. Wa yasalunaka, amma ba su a cikin shehunan ɗari kawai ba tambaya, wai ka sai a Shehu kaman gawa a gaban mai wanka. Amma ga annabi ana tambayansa, amma wai rashin kunya ne ka tambayi Shehu ka ce malam me da yanzu ba an na kawo ba, za ku tambaye ni ku tsiye ni ku ce me dalilin ka, malam me dalilin ka? To su a ɗarika babu, wai kawai ka zauna a gaban Shehu kaman gawa a gaban mai wanka. Kaga yanzu ai gawa a gaban mai wanka, a juya ta tana, a juya ta tana, to haka za ka zauna a gaban Shehu. To kaga wanda ya zama hauka kenan, ba addinin musulunci ba. Addinin musulunci in dai da gaske, ai ciki da gaskiya wuka ba ta huda ta, ko in ji malam Bahaushe. Duk abin da ka gama gane ba tambaye mu, in mun sani mu baka an san ba mu sani ba mu ce ma koma a yi bincike. Wannan shine musulunci. Amma misali kawai a ce ba tambaya, to ba gaskiya kenan. Wa yasalunaka ma za yunfiquna qulil afu, Allah ce suna tambayan ka me za su ciyar, me za su ba da sadaka. Allah ce qulil afu, ka ce musu wato abin da ya rage. Ka kawo cefane a gidanka, iyalanka sun ci dan saura ya rage, to a kai wa makwabta wanda ba su da shi, a nemi miskinai a ba su wanda ba su da shi. Kada ya zamanto kun ci kun koshi sauran kun tara a sto har ya fara lalacewa kamar da suke yi. Kada ya zamanto kun ya qul af kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Kamar haka Allah yake muku bayanin ayoyi, ta yi misali za ku zamanto cikin masu tunani. Yas'alunaka anil Anfal, suna tambayan ka game da wato ganima. Anfal wato ganimomi da ake samu a yaƙi, jami ne na annafal. Qul al anfalu lillahi war rasul, ka gaya musu ai wannan tarin ganiman na Allah ne da kuma annabin Allah ne. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, wato ku daidaita tsakaninku. Za a samu saɓani tsakaninku, to ku yi ƙoƙari mene ku daidaita wannan tsakaninku. Wa atiullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, ku yi biyayya wa Allah da manzansa in dai ku mu'minai ne. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Allah ce suna tambayar ka game da jinjirin wata, shine al-ahilla. Kul, ka ce hiya mawaqitu lin-nas, wato shi wannan jinjirin watan da suke zuwa wato Lokaci ne wa mutane, wai ma'ana ana sanin lokuta da shi wannan ranaku, kwanaki da su wannan mene jinjirin watan. Wal hajj, sannan kuma wato lokuta ne na aikin hajji. Shi ma wannan aikin haji wato a cikin wa'annan, wato daga cikin abin da kuke samu na ilimi daga wa'annan wato jinjirin wata, wato mene, akwai lokacin aikin haji. Kaga yanzu su fasto masussuka da za ka tambaye su, eh ai fasto ne ai rabaran rabaran fada masussuka. Allah ce alhajju ashhurun ma'lumat, aikin haji watanni ne sanannu. Da za ka ce masa matsiyaci arni, ga mu wannan watannin, ce lissafa mun su a Qur'ani. Allah ce ashhurun ma'lumat, sanannu ne, watannu ne, to ga mana su. Matsiyaci da fa yanzu zaka can masa wannan tambayar, zai iya zama ya ce maka ai to da watan kaza da kaza. Dan da muka masa tsiye muka ce masa gaya mana da Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. A cikin watannin akwai guda huɗu masu alfarma. Muka ce matsiyaci gaya mana su. Sai ya zauna ya ce eh ai su ashhurul hurum ɗin nan idan ka tashi ka ɗauka wato daga Zulhijja, a daga Ramadan, in ka ce Ramadan, Shawwal, Zulqada, Zulhijja, ya ce wannan su ne minha arba'atul hurum. Ka ga matsiyaci la'ananne shi ba wannan ijtihadin sa yayi ya faɗe su, amma annabi shi bai san shi ba, bai san shi, annabi bai ce komai akan su ba. Kun ji irin tsiyan wa'annan mutane, Allah ya kare mu daga abin nan ɗinsu. Walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Allah ce ba biyayya wa Allah ba ne ku zo gidajen ku ta katanga. Da aikin haji na jahiliya idan mutum ya dawo daga aikin haji, wai ana ga aikin hajin ka bai cika ba idan ka dawo gida, matakan ka shiga ta ƙofa sai dai kawai ka kama garu ka jira. Sai Allah ce walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Ba biyayya wa Allah ba ne, ba da'a ba ne ku ringa zuwa gidaddagi ta sama. Walakin albirra man ittaqa. Kawai menene biyayya wa Allah? Wanda ya kasanto mai takawa, mai yin duk abin da Allah ce ya bar duk abin da Allah ce bari. Allah ce wa tul buyuta min abwabiha, gidajen kun zo ku shiga ta kofofin ku, ba sai an bi ta sama ba. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah ce ku ji tsoron Allah, lallen kun yi hakan za ku samu rabauta. Allah ka rabautar da mu duniya da lahira. Wa yasalunaka ani shahril haram, suna tambayan ka game da shahrul haram, ashhurul hurum, ya ne matsayin su, me matsayin yaƙi? Ya salo ka ani shahrul harami qitalin fi, wato suna tambayan ka ga wa'annan ashhurul hurum din, me hukuncin yaƙi a cikin su? Sabiya da watanni ne tun a zamanin jahiliya suna da girma, suna da wato matsayi. To yaya matsayin yaƙi a cikinsa? Wasu kafin mu ci gaba, wasu watanni ne ashhurul hurum, waye zai gaya mana su? Na'am, ga mutum bi tanan. To Abu Alwala. Na'am. Zulqada, Zulhajj, Muharram, Rajab. Haka ne, wa Rajab Mudar. Eh jai, wannan su ne ashhurul hurum. Zulqada, Zulhajj, aha. Thalathun Muharram, wa ya ce thalathun mutawaliyatun. Guda uku a jere suke. Shine Zulqada, Zulhajj, sai Al-Muharram, wa Rajab Mudar. Shi kuma Rajab wato shine yake can gefe. Ina fata an gane. To wannan su ne ashhurul hurum. Laraba tun a zamanin jahiliya ba sa yaƙi a cikinsa. Shi yasa wannan kabilar Abdul Qais da suka zo za su zo gurin annabin Allah, ba su fito ba sai a cikin wannan watan. Akwai wani gari a Bahraini ana ce masa Juwatha, wanda wannan garin daga cikin alkhairansu, ko lokacin da annabi ya rasu ana ta ridda, kai yan Bahrain ma kusan garurukan Bahrain duk sun ridda, amma wannan garin Juwatha ba su ridda ba. To a cikin wannan ashurul suka zo gurin annabin Allah, saboda da suna tsoro in ba a cikin wannan watannin ba za a tare su a hanya a kashe su. To nan shine ake tambaya annabin Allah me hukuncin yaƙi a cikin waɗannan. Wanda shi wannan sababin saukan ayoyin, kamar da wasu malaman tafsiri suke faɗa, shine kaman wato wasu ne daga cikin kafirai suka wato yi ƙoƙarin wani saba alkawari tsakaninsu da musulmai, sai wannan musulman suka kashe wa'annan kafiran. To shine su kafirai suna cewa amma kun ji kunya, wa'annan watanni masu alfarman kun kisa a cikinta. To shine ake tambaya annabi Allah, to me hukuncin hakan da ya faru? Sai manzo Allah ke cewa, Allah ce sanan kan sharar qitalun fi kul qitalun fihi kabir. Allah ce lalle ka ce musu yaki a cikin wa'annan watannin abu ne mai girma, amma wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraj ali minhu akbaru inda Allah.
Amma wa saddun an sabilillah, muji, amma katange mutane a hanyar Allah, wa kufurun bihi, da kafircewa shi Allah, wal masjidil harami, da kafircewa wannan masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi, da fitar da wato ma'abota wannan masallacin, minhu, a cikinsa, akbaru inda Allah, shi yafi girma a gurin Allah. Ba nan suna ta cewa an yi kisa a cikin ashururun kaza kaza ba? To Allah ce waɗannan abubuwan da kuke yin su suka fi girma a gurin Allah. Eh, mun ji kul qitalun fihi kabir, abu ne mai girma a ce a cikin wannan watannin abin nan, amma saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraji ahlihi minhu akbaru inda Allah. Sai Allah ce wal fitnatu akbaru min al qatl. Kai, wannan fashikan da kuke yi shi ta tafi girma sama da kisan da aka yi. Yau duka duniya a kaure da yaki ai ta kashe kashe, shi yafi alkhairi da ai shirka wa Allah. Ka ji girman shirka? Allah ce wal fitnatu akbaru min al qatl. Wannan kafirci da kuke yi da shirka shi yafi girma sama da kashe-kashe da ake yi. A kashe kowa, a kunna nukiliya bomb kowa ya mutu, shi yafi alkhairi da ya shirka wa Allah. Shi yasa duk wani wanda ya san addini baya wasa da shirka. Duk wani malami mai karantarwa da ya san Allah baya wasa da mene? Da kira akan wato tauhidi. Amma ga masu karantarwar sunnan su kan suna jin tsoron kira akan tauhidi, ko tsoro ko kuma son gamsar da kowa. Akwai malaman da kawai su so suke su zama na kowa, a ce kowa yana son su. To ba za ka zama haka ba, ba za ka kowa ba zai taɓa son ka ba. Yawwa, akwai misali da za ka zo ka ta tattauna akan su, ba wanda zai zage ka. Yanzu misali akan aure, wance ta kira ni, wane ya kira ni, mata kaza ta abin da ne, ba abin da zai faru, ba wani abin da zai faru, ba wani wanda zai zage ka. Amma ka zo ka ce kar a kira in yasu mushe, kar a kira Tijjani mushe, to nan kan za a ji ka da su, nan kan za a ji ka da mutane. Kar a kira kowa sai Allah. Eh, to nan ne zaka ji mushrikai sun fara ihu. Yanzu su wa'annan waliyan ba za a dan nemi taimakon su ba? Eh, ba za a nemi taimakon su ba. Yanzu sha nan Muhammadu baya taimakawa? Eh, baya taimakawa. Allah shi kada yake taimakawa. Wannan ita aqidar mu, kuma akan ta muke so mu mutu. Wala yazaluna yuqatilunakum, Allah ce su fa wannan kafiran ba za su gushe ba suna yaƙen ku, hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun dawo da ku kan addinin ku, wato sun kawar da ku kan addinin ku. In kaga sun ƙyale ku, to sai sun riddar da ku. Da haka kafiri kar ka taba ji wai zai so ka, kar ka taba ji zai barka wai ka shakata. Yau ga abubuwan da suke faruwa a duniya muke gani. Ku ga yan uwanmu Palestine, shekara nawa Yahudawa suna kashe su. Gashi sassan duniya abubuwan da suke faruwa. Gashi har ka zo nan Najeriya. Yanzu abubuwa da dama suna faruwa na ban tsoro, amma da yau mu ma mun yi shiru, ba mu ma san me ke gudana ba. Yanzu nan Bauchi ta kama fa a airport ɗinmu na Bauchi, jirage suna sauka daga America kai tsaye direct. Kai tsaye direct. Kuma kayayyaki suke kawowa. Allah ne san me suke kawowa. Sai dai kawai mu ci Allah kare mu daga sharrin su. Sai kawai mu ci a kawo a rarraba shi wa helicopters. Yanzu ba abin da ke faruwa a nan Bauchi fa a kwanakin nan fa da muke wannan magana. Amma malaman mu shuru, 'yan siyasan mu shuru, sarkin sarakun gargajiyar mu tsit. Sai an zo lokacin da kowa zaman gidan shi ya gagare shi kuma. Allah ya kare mu. Allah ya kare mu daga sharrin waɗannan mutane. Da haka Allah ya ce ba za su gushe ba suna yakan ku har sai sun kawar da ku akan addinin ku in sabawa idan suka samu dama. Wa may yartad minkum an dinihi, duk wanda ko ya bar addinin sa ya koma baya, fa ya mutu wa huwa kafirun, wato ya mutu yana halin kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Wanda suka kasance haka aikin su ya ɓaci a duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sannan wa'annan su ne ‘yan wuta, a ciki kuma za su dawwama, duk wanda ya bar addinin sa. Na'am, mu je. Mala ja da sauri. Dan na ga lokaci ya fara tafiya ko ba mu ma shiga karatu ba.
ولكن بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم اختلفت الأمة في أحكام الشريعة التي لا تقضي على أصول الشريعة وأصول مصادرها، ولكنه اختلاف سنبين إن شاء الله بعض أسبابه. ونحن جميعا نعلم علم اليقين أنه لا يوجد أحد من ذوي العلم الموثوق بعلمهم وأمانتهم ودينهم يخالف ما دل عليه كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم عن عمد وقصد، لأن من اتصفوا بالعلم والديانة فلا بد أن يكون رائدهم ولا رائدهم.
أن يكون رائدهم.
نعم. أن يكون رائدهم الحق، ومن كان رائده الحق فإن الله سييسر له. واستمعوا إلى قوله تعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.
Malaka ce Walakin ba da wafatin rasuli sallallahu alaihi, sai dai bayan mutuwa annabin Allah, ikhtalafatil ummatu fi ahkami shari'ati, wato al'ummar nan ta samu saɓani akan hukunce hukuncen shari'a allati la taqtadi ala usul shari'a, wanta ba ta wato zartuwa akan asali na shari'a, akan usul, akan furu, matsaloli na fiqh wanda an yi saɓani. Ina fata an gane. Tun daga rasuwa annabin Allah aka fara wannan saɓani. Shin za a wanke shi ko ba za a wanke shi ba? In za a wanke shi, shin za a cire masa kaya ko ba za a cire masa kaya ba? Shin a ina za a bisne shi? Wasu ka ce a kai shi Baitul Maqdis, gurin annaba, sauran annabawa. Karshe hadisi ya bayyana kan cewa kowane annabi yana mutuwa a gun da Allah yake so mene a bisne shi. To an samu wannan sabanin tsakanin annabin Allah, amma dai ba a samu akan usuluddin ba. Ina ba ta gani. Ba usuli masadiriya ko kuma wato asalin mazdarin shari'a ba a samu wannan ba. Walakin ikhtilafun sanubayyinu insha Allah ba'd asbabi. Ba ce saɓani ne wanda insha Allah za mu bayanin wasu sashin sabbuban sa. Wa nanu jami'an na'lamu ilma al-yaqini, mu wato duka gabaki ɗaya muna da ilimi ne yaqini, annahu la yujadu ahadun min zawli ilmi al-mawthuq bi ilmihi, min zawli ilmi al-mawthuq bi ilmihi, wato ba za a samu wani al-mawthuq bi ilmihi, ba za a samu wani ma'aboci ilimi wanda aka yadda da iliminsa, wa amanatihim, da kuma amanansa, wa dinihim, da addininsu, yukhalifu ba dalla alaihi kitabullah wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam an amdin wa qasdin. Mana ya ce abu ne tabbatacce, ba za a taɓa samun wani amintacce, wato waɗanda suka sance suna da ilimi da amana, su saba wani abu daga cikin shari'ar musulunci da gangan, ya ce ba za a samu ba, ko su saba wa sunna annabin Allah da gangan, ba za a samu wannan ba. Malamanmu, idan ka ga malami ya saba kan wani abu, to a irin zaton da ake masa iya abin da ilimin sai kai kenan, amma da gangan saba Qur'an da hadisi, a ahli sunna ba a samun shi da wannan. Ina fata an gane. Lianna man ittasafu bil ilmi wad diyana fala budda an yakuna ra'idum al haqq. Malaka ta soyayya da duk wanda suka sifantu da addini da ilimi, to ba makowa fa ya kasance jagoransu shine ra'id, jagoransu mene? Gaskiya ne. In dai mutum yana da ilimi wato da addini, mutum mai addini ne, to me ra'id din shi shine gaskiya. Yamilu ma'al haqq wa yaduru ma'al haqq, yana zagawa ne tare da gaskiya. Amma duk lokacin da kawai mutum san zuciyarsa shi ya ɗauke shi addini, a wannan ba a sashi a cikin malamai rabbaniyuna. Ina ba ta an gane. Fala budda an yakuna ra'idum al haqq, wa man kana ra'iduhu al haqq fa inna Allah sayassiruhu lahu. Malaka cewa duk wanda kuma ya riki jagoransa shine gaskiya, to Allah zai sauƙaƙe masa. Duk lokacin da ka buɗe kirjinka, ka ji daga ka samu gaskiya zaka bi ta, to Allah zai sauƙaƙe maka wannan hanyar gaskiya. Ina fata an gane. Ma ya ce wastami'u ila qawlihi ta'ala, ku saurara da kunnan basira faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr, lalle mun sauƙaƙe wannan alqur'anin dan ya zamanto zikiri ammato, fa hal min muddakir. Allah ya ce shin kun wa'azantu da shi wannan alqur'anin? Lalle mun wa'azantu. Allah ya ce fa amma man a'ta wattaqa, amma wanda ya bare taqwa, wa saddaqa bil husna, ya gasgata wato kalman shahada, ko ya gasgata duk wani abu wanda ya kasance na gaskiya, fa sani yassiruhu lil yusra, to da sannu za mu sauƙaƙe masa hanya wato ta sauƙi. Wato duk lokacin da mutum ka buɗe zuciyanka, wato ka nemi gaskiya, to Allah sai ya nuna maka ita. Amma duk lokacin da ka ce a'a, mu ɗan ƴan kala ashak ne, in da ashak ya faɗa, to kawai ko duk ayar da zaka ko hadisi ba ruwanmu da ita, to dan ka zama ɗan kala ashak, a to ba inda zaka je. Ina fata an gane. Allah ya rufa mana asiri. Walakin
ولكن مثل هؤلاء الأئمة يمكن أن يحدث منهم الخطأ في أحكام الله تبارك وتعالى، لا في الأصول التي أشرنا إليها من قبل. وهذا الخطأ أمر لا بد أن يكون، لأن الإنسان كما وصفه الله تعالى بقوله: وخلق الإنسان ضعيفا.
Mana ce walakin mithlu haula ila a'imma, sai dai kwatankwaci irin wa'annan manyan malaman da muka ce sun sifanta da addini, sun sifanta da gaskiya da neman gaskiya, yake cewa yumkinu an yahdutha minhum al-khata, wato za a iya samun wato kuskure ya same su fi ahkamillah, cikin hukunce hukuncen Allah tabaraka ta'ala, la fi usuli, amma ba dai a cikin usul addini wato aqida ba, allati asharna ilaiha min qabl, wanda muka yi ishara tun gabanin mu zo wannan lokacin, muka ce ba sa saɓani cikin usuluddin, cikin aqida, amma abinda ahkam hukunce hukunce suna samun saɓani a ciki. Wa hadha al-khatu amrun la budda an yakun, mana ce wannan sabanin abu ne wanda ba makawa zai faru.
Labudda an yakuna li anna al-insana kama wasafahu Allah ta'ala bi qawlihi, domin dan adam kamar yadda Allah ya sifanta cikin faɗin wa khuliqal insanu da'ifa. Allah ya ce mahalicci dan adam mai rauni ne. Yawwa, da haka dan adam dole zai samu rauni, wani sai raunin fahimta, duk zakakurancinsa, sabiya da rauni irin na halittarsa sai ya samu mai raunin fahimta. Ina fata an gane. Na'am.
الإنسان ضعيف في علمه وإدراكه، وهو ضعيف في إحاطته وشموله.
Al-insanu da'ifun fi ilmihi, dan adam mai rauni ne cikin wato iliminsa. Akwai abin da ka sani, akwai da baka sani ba. Wa idraki, haka nan riskansa na ilimi. Wa huwa da'ifun fi ihatati, haka nan gamewa a babin ilimi shi ma mai rauni ne. Yanzu akwai matsala wanda kafin ka fahimce ta sai ka karanta shafi 1000. Kowa da zai iya samun karanta shafi wannan 1000, wanda ya karanta shafi 5,000, akwai wanda zai samu daman ka, kowa yana iya ƙoƙarin sa kenan. Ina fata an gane. Wa shumulihi, da gamewansa. Walidhalika la budda an yaqa al-khata'u minhu fi ba'd al-umur. Maliji shi yasa ba makawa sai an samu wasu kurakurai cikin sashin wasu lamura. Wa nahanu nujmilu ma aradna an natakallama alayhi min asbab al-khata'i min ahli al-ilmi. Bai ce mu za mu dunkule maka wato abin da muka nufaci mu yi magana akan shi na daga cikin sabbuban kuskure na daga gurin malamai, fil asbabil atiyati as-sitta, wato cikin sabbuba guda shida. Wato abin da malamai suke faɗawa kuskure a cikin sa a samu saɓani, sabbuba ne guda nawa? Guda shida. Malam, na'am.
Bakwai ya rubuta.
A nan nawa sitta ne, kuma nawa ita ce nuska tsohuwa dai saba, domin wannan yana ga an yi ta ne, wato ɓaba ita ce ta farko. Eh, lallai an yi ta shi a 2000, kaga shekara 20 da nawa kenan? 26. Eh, kaga wannan yaushe aka yi ta, malam?
Ba su rubuta ba.
Ba su rubuta ba. Almuhim wannan na farko ne, ba laifi ba ne an ce sitta din, ai saba din an samu ƙari kenan. Jai ya nan ba nukusa ne ba ne, wani ita aka fara bugawa. To ran an zo yan ba dama malamai suna da irin wannan.
Wannan taba ta biyar ne.
Wannan ta biyar ne, wannan kuma ta farko ne. Kaga an yi baboyi guda huɗu tsakaninsu. To haka malamai suke dama, wani sa'in aka yi na farko, ta biyu ga an yi ƙari da na farkon babu, ta uku, wani sa'in ta biyar din sai a yi ƙari wa sauran da duk ba su da shi. Ina fata an gane. Ma annaha fil haqiqati asbabun kathira, wai kace ko kunji ita duk da fa haqiqa sabuba ne masu yawa, wa bahrul la sahila lahu, sannan abu ne teku wanda babu iyaka, babu gaba irin waɗannan kurakuran. Wal insanu al basiru bi aqwali ahli al ilmi ya'rifu asbab al khilaf al muntashira. Malaka cewa mutum mai basira a lokacin da ke bin karatuttuka, wato zai san maganganun ma'abota ilimi cikin sabuban da suke saɓani cikin ta. Nujammiluha bima yali, haka ne ko nujmiluha bima yali? To nan yau kenan duk ma'anan ɗaya ne, wato za mu haɗa su a cikin abin da zai zo. Asbabul awwal.
نعم. السبب الأول أن يكون الدليل لم يبلغ هذا المخالف الذي أخطأ في حكمه وهذا.
Jayyid, wannan shine sababi na farko, an yakuna ad-dalilu lam yablugh hadha al-mukhalif alladhi akhta fi hukmihi, wato ya zamanto dalilin bai isa shi wanda ya saba a cikin wannan hukuncin sa ba. Malami ne kawai zai ba da fatawa akan wata mas'ala, amma wannan wani dalili sabanin wannan bai isa gare shi ba, wanda misali a cikin wannan hukuncin da ya bayar ta yi akwai wani dalili da ya nuna haramcin wannan matsala ko ya nuna halaccinta, amma shi bai san wannan dalilin ba. Sai wani ya ce ah, ai ya samu malami haka ƙwarai da gaske. Ga Imam Malik da ya tambaye shi akan tsatsefe hannu in an zo alwala, ce laysa bi shay, ba komai ba ne. Amma washe gari da aka zo aka bashi labari, ai ga hadisi, ya dawo ya warware fatawan, ya ce sunna ne. Haka kamar irin Imamu Malik, babban mutum, ina ba ta an gane. To amma abin haushe wani ga ya makale da Malikiya, shi kawai kan dai Maliku bai ce ba kaza, in Maliku baya gani. Wannan wata ɗarika ce sabuwa addinin Musulunci, Allah ya kare mu. Wa hadha sababu laysa khasan fi man ba'da sahaba. Malaki cewa wannan sababin kuma ba wai ya keɓanta da waɗanda suke bayan sahabbai ba ne kawai. Sahabat malaki ana sama cikin sahabbai wa man ba'dahum, da wanda su bayan. Wa nadribu mithalaini waqa'an lis-sahabati min hadha an-naw'i. Nake cewa za mu ambaci misalai guda biyu da suka auku a cikin sahabbai a wannan nau'in, wanda shi wanda ya wannan saban ya buga wannan sabanin sanne akan wani dalili da bai san shi ba. Misali na farko, innana alimna bima thabata fi sahih al-Bukhari wa ghayrihi حينما سافر أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله إلى الشام، وفي أثناء الطريق سنة cikin hanya، ذكر له أن فيها وباء وهو الطاعون. Sai aka ce akwai waba, wato shine at-ta'un, annoba. Sayyidina Umar yana hanyar Sham, Dab zai shiga garin Sham sai aka ce masa to fa akwai annoba ta barke a cikin garin Sham. An san annoba ai ko? Fa waqafa wa ja'ala yastashiru sahaba radiyallahu anhu. Sai Sayyidina Umar ya tsaya yana neman shawarin sahabbai, Allah ya kara musu yadda. Fastashara al-muhajirin wal ansara wa ikhtalafu fi dhalika ala ra'ayin. Sai nemi shawarin muhajirai da ansar, me kuke gani, za mu shiga Sham, ga annoba an ce mana a ciki, ya za mu shiga ko kar mu shiga? Ya tambayi, ya nemi shawarar muhajir, suka yi saɓani, wasu suka ce a shiga, wasu suka ce kar a shiga. Haka nan Ansarawa suka ce a shiga, wasu suka ce mene, kar a shiga. Wa kana al-arjahu al-qawlu bir-ruju, amma fa magana mafi rinjaye a cikin sabanin suka cewa mene, a koma. Ina ba ta an gane. Wa fi athnai hadhihi al-mudawala, ana cikin wannan a faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, ana mai da zantuka, wal mushawara, da wannan shawara suke, ja Abdurrahman bin Auf, sai ga Abdurrahman bin Auf ya zo, wa kana ghaiban fi hajatin lahu, ya kasance wato baya nan saboda wata bukatan shi da ya je shi. Fa qala inna indi min dhalika ilma, ya ce ai ko akwai ilimi a guri na idan annoba ta faru a gari. Samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabi Allah yake cewa idza samitum bihi fi ardin fala taqdimu alayhi. Idan kuka ji labarin annoba ta faru a wani gari, to kar ku taho wannan garin, kar ku je wannan garin. Wa in waqa wa antum fiha fala takhruju firaran minhu. In kuma kuna cikin wannan garin annoban ta faru, to kar ku fita don gudun wannan annoban. Kun ga lokacin da aka samu coronavirus, da an riƙe wannan ilimin da an huta. Annabi ya ce in baka cikin garin kar ka shiga, in kana cikin garin kuma kar ka fito, ka tsaya kun samu sauƙi ko kun mutu duka gabaki ɗaya, amma ba fitowa. Kun ga ai mun gane hikiman wanda suka ba corona, muna zaune lafiya aka kwaso mana ita daga su China su ina ne ba, ko ba haka ba ne? Eh, lockdown, quarantine ko idan ka dawo a wata ƙasa sai a ce an kulle ka na sati 2, amma fa duk da aka yi da ta shigo mana. Idan da an bi abin nan ɗin annabin Allah da ba za a abin nan ba. Gwamnati ta ce kowa ya zauna a gidansa ya wanke hannu da gishiri. Ga mutane talauci na bugunsa, amma an ce a zauna a gida a ringa wanke hannu da gishiri. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mu da bala'i. Wanda Allah ya nuna ikonsa a wannan lokacin, komai sai da ya tsaya cak a duniya. Ku duba haramai ne, ku duba Kaba. To fa a awa ɗayan mun kenan, a awa ɗayan mun kenan ko? Eh, jayi. Ku duba haramain, ku duba Kaba, 24 hours a cikin gurin yake ana tsawafi. Gurin Safa da Marwa 24 hours. Duk lokacin da ka je ba yankewa da mutane. Lokaci ɗaya ne mai ɗan sauƙi, shine lokacin da zaka ce na je ba ɗan turereniya sosai. Ba fa ba ture, duk lokacin da ka je akwai turereniya, amma akwai lokacin da zaka ce eh akwai ɗan sauƙin turereniya. To amma sai ga harami wai ba kowa, Kaban nan ba kowa, malam, ikon Ubangiji. Na'am, to manzo Allah ya ba da wannan. Kaga yanzu sai na Umar bai san da wannan hadisin ba. Inda ya sani zai nemi shawara? Kaga ba zai nemi shawara ba. Ansar da muhajir da aka ta neman shawara ba su san da wannan hadisin ba. Inda sun sani za su yi saɓani. Kenan ashe malami kan iya saba wata mas'ala ta sanadiyan ya jahilci, ko kuma mu ce ya yi rashin sanin wannan dalilin. Ina fata an gane. Fa kana hadha al-hukmu khafiyan ala kibari sahaba. Ma yake ce wannan min al-muhajirin wal ansar, wannan hukuncin ya buya ga manyan wato sahabbai, ga manyan wato sahabbai cikin muhajirin da ansar, ya buya musu wannan. Hatta ja Abdurrahman fa akhbarahum bi hadha al-hadith, har Abdurrahman bin Auf ya zo ya ba su dalilin wannan hadisi. Kenan ashe za a iya samun saɓani, shi wanda ya saba dalili ya ɓoye masa ne. Ina fata an gane. Misalun akhar, wani misali ne, kana Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma yarayani anna al-hamila idha mata anha zawjuha ta'taddu bi aqwal al-ajlayn. Waɗannan sahabbai guda biyu, Sayyidina Ali da Abdullah bin Abbas, sun kasance suna ganin idan mace mijinta ya mutu za ta yi wato idda ne da aqwalul ajlain ko ab'adul ajlain, wani lokaci ne ya fi tsayi to da shi za ta abin nan. Ina ba ta an gane. Wato mace mai ciki idan mijinta ya mutu suna ga iddanta zai kasance mene? Abadul ajlain. Wani me abadul ajlain? Malam zai mana bayani a nan gurin. Wannan shine fahimtar su. Malam ke cewa min arba'ati ashhurin wa ashar, wato cikin wannan kwanaki Wata 4 da kwana 10 ba shine iddan da mace take idan mijinta ya mutu ba za ta zauna na wannan kwanakin? Aw wada'ul hamli, ko kuma wato haifuwan wannan cikin. Fa idza wada'at al hamla qabla 4 ashhurin wa ashar lam tanqadi al iddatu indahu wa baqiyat hatta tanqadi 4 ashhurin wa ashar. So a gurin fahimtar Ibn Abbas da Sayyidina Ali, idan mace mijinta ya mutu a yau sai ta aihu, to bata fita a iddanta ba har sai wato ta cinye watanni 4 da kwana 10. Ina ba ta an gane. Wa idan inqadat 4 ashhurin wa ashar min qabli an tada al-hamla baqiyat fi iddatiha hatta tada al-haml. To kun ji, idan kuma bata aihun ba har ta wuce kwanaki wata 4 da kwana 10, to nan kuma bata fada iddan ba har sai ta aihu. An ji fahimtar su? Shine abu adul ajalaini. Da yau mace mijinta zai mutu a yau ta aihu, to a wurinsu sai ta yi wata 4 da ta kwana 10 ta fita a idda. Da a ce kuma yau cikin ta na wata guda sai mijin ya mutu, ba za ta yi watanni kusan 8 ba, to duk da haka bata fita a mene a idda ba sai ta aihu. To wannan shine fahimtar Abdullahi bin Abbas da Ibni As-Sayyidina Ali. لأن الله تعالى يقول سبحانه وأولاة الأحمال, amma waɗanda suka kasance ma'abota ciki, ajaluhunna, wato iddan su, an yada'ana hamlahunna, shine su aifi dan cikin su. Kun gane iskalin su? A gurin su suna so su haɗa ayoyi guda biyun duka aiki da shi ne. Wannan ayan ta ce mace mai ciki iddanta shine ta haihu. Wancan kuma ayan ta ce mace wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Wancan ayan kuma ta ce idan mutum ya mutu ya bar matansa za ta zauna na tsawon wata 4 da kwana 10. Wancan ta ce a wata 4 da kwana 10, wannan kuma ta ce sai an aihu. Kaga yanzu misali idan misali yau ta aihu aka ce ta fita idda fa, ga wancan ayan bai aiki da ita ba, wata 4 da kwana 10. Ina wata an gane. Idan kuma misali a cikin wato kwanakin tan, wato tana cikin tan ƙarami ne wata 1 misali, ta yi wata 8, a ta yi wata a cikin wannan cikin renon cikin, ta yi wata 4 da kwana 10, to ba yau ulati amali ajaluhunna ba. An gane? To wadan haɗa ayoyin guda biyu ne suka ce atwalul ajlaini, idan an yaka kowanne hukunci ya shiga. An gane fahimtar su? Jayyid. Wa yaqulu walladhina yatawaffawna minkum, sanala wanda wato suka mutu a cikin ku, yadhuruna azwajan, suka bar mata, yatarabbasna bi anfusihim, za su zauna da kawukan su arba'ata ashhurin wa ashar, za su zauna su yi idda kafin su fita sake wani sabon aure na wata 4 da kwana 10. Mana yake cewa wa bainal ayatayn umumun wa khusus wa khusus wa bainal ayatayn umumun wa khususun wajhi. Tsakanin ayoyi guda biyun nan kuma akwai gamewa da keɓancewa, wato wanda za a iya fuskantar shi, za a iya ganin sa. Wa tariqul jam'u bainahuma wa jamilul jam'u bainahuma. Malaka cewa hanyar kuma da za a haɗa ayoyi guda biyu a su fahimtar wa'annan sahabban, wa tariqul jam'i bainahuma umumun wa khususun wajhi. Sannan hanya ta hanyar fuskar wato haɗa wa'annan wato ayoyi guda biyun wanda tsakaninsu akwai gamewa da keɓancewa, wato abu ne wanda ya kasance abun duba. An yi kaza bi surati allati tajma'uhuma, to wato ya ɗauko wata sura wanda za ta haɗa fuskoki guda biyun nan su a fahimtar wa'annan sahabban. Wala tariqa ila dhalika illa ma salaka Ali wa Ibn Abbas. Ba kuma hanyar da za a haɗa waɗannan dalilai guda biyu sai hanyar da su wa'annan sahabbai guda biyu suka bi, radiyallahu anhuma. Walakin sunnata fawqa dhalik, sai da fa sunna tana sama da haka. Kaga waɗannan sabon wata sunna ne ta ɓoye musu. Yanzu Allah a kaddara kuna ga da ya tabbata musu a sunna ga wata mata ta aihu a ranar annabi ya ce ta fita idda, kuna ga za su saba? Haka ba za su saba ba. Kayan me yasa suka samu wannan sabanin da su? Wannan sunnan ta ɓoye musu. Ba irin wannan aqidan su masu suka arna ba. Wasu zaka su suna ina arnantar da shi kai tsaye, eh, masa suka arne ne. Ahlus sunna wal jama'a ba sa takfirul muayyan, sai ayyan mutum su ce masa arni, amma duk shari'a da suka cika a arnantar da wasu suka sun cika. Da haka gurin mu masu suka arne ne. To ba irin fahimtar su ba ne a ce wai da zallan Qur'ani za a yi amfani. A Sun yi haka ne iya abin da suka fahimta, kuma wannan sunnan bai zo ba. Sai malam ya ce wa sunnatu walakin sunnata fawqa dhalik. Faqad thabata an rasul sallam fi hadisi Subai'atul Aslamiyya, fi hadithi Subai'atul Aslamiyya annaha nafisat. Wato ya zo a sunna hadisin Subai'atul Aslamiyya, wato ta kasance ta haifu, shine nafisat. Ba'da mauti zawjiha bi layalin, bayan mutuwan mijinta da wato ‘'yan wasu ‘yan kwanaki. Fa adina la rasul an tatazawwaja, sai maza ce to kawai ki auren ki. Da haka yau mace tana da miji, a cikin daren nan sai mijinta ya mutu. Yana mutuwa, bayan mutuwansa dawa guda sai ta aihu, to ya halatta gobe ta ɗora wa kanta aure. Yana ba ta an gane. Shi yasa ma lokacin da ita Subai'a ta aihu, annabin Allah wato ya bata wannan fatawa, ya ce yanzu kin fita a idda, sai ta ɗanyi kwalliyanta, ta yi adanta. Yana da za a fara samun zaurawa. Sai wani ana ce masa Abu Sanabil bunu ba a kakin, da ya ji labari sai ta gurin, sai ta ya ce mali araki tajammalti lil kuffar, ya dai na ga kin yi ado dan wato zaurawa su fara zuwa. Ya ce ai ba za ki fara haka ba har sai kin yi wata 4 da kwana 10. Sai ta ce masa ai annabin Allah ga abin da ya gaya mu. Shikenan, dama shi ma kuma yana cikin candidate. Eh, take shi sai ya shiga cikin yan nema. Wa ma'ana zalika annana na'khudhu bi ayati surati at-talaq allati tusamma suratu an-nisa as-sughra. Mana ce da haka wato mu za ma'anan haka shine za mu ɗauki ayan suratul talaq wanda ake ce mata suratul nisa as-sughra. Ina fata an gane. Wa hiya umumu qawluhu ta'ala, wato shine gamewan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna. Ma abota ciki iddan su shine wato su haifi wannan ɗan da ke cikin su. Za mu ɗauki umuminta. Eh, za mu tsaya nan. Za mu ɗauki umumin wannan ayan. Da haka mace wata na aihuwa wato ta fita idda. Wa na malika ce wa ana a'lamu ilmal yaqin, ya ce ni ina mai ilimi, ilimi ne yaqini, anna hadha al haditha, wannan hadisin, law balagha aliyan wa ibn Abbas, da wallahi ya isa wa Ibn Abbas da Ali, la akadha bihi qat'an, da yanke za su ɗauke shi sai aiki da shi, walam yadhhaba ila ra'ayihima, ba su tafi zuwa ga ra'ayinsu ba. Amma me yasa suka ɗauki wannan dalili na adwalul ajlaini ko abadul ajlaini? Wato rashin isan wannan hadisin da bai isa gurin su ba. Ina fata an gane. Da haka wannan shine sababi wato na farko, wato na su sahabbai, wato wanda suke saɓani. In Allah ya kai mu gobe za mu tashi sababi na biyu. An fahimci sababi na farko? Shi wanda ya zo yake wannan sabanin wani dalili ne bai isa gurin shi ba. Da dalilin ya isa gurin shi a yin da ake tuta masa zato, wato da zai ajiye wannan ra'ayinsa ya ɗauki wannan dalili. An gane? Allah ya sa mu dace. Bari mu ɗan bi Jurjani a gurguje. Na'am. Wannan wato nazumi na wato mimiya, kamar da faɗa wancan karan mun karanta shi kuma mun an ma yi recording ɗinsa, da haka mene ma zai koma abin nan. Yanzu da wannan muraja'a ne. Wanda sunan shine Abul Hasan Ali bin Abdul Aziz bin Al-Hasan bin Ali bin Ismail Al-Jurjani, wulida bi Jurjan wa dufina biha. An haife shi a wani gari ake ce masa Jurjan, kuma a can garin aka bisne shi, a can ya mutu. Wanda shi wannan garin Jurjan a yanzu haka yana ƙasan Iran. Ina wata an gane, yana ƙasan wato Iran. Wanda malamai sun yabe shi, sun faɗi maganganu masu kyau a kansa, babu lokacin da za mu ambata a can mukaddima wancan lokacin mun faɗa. Ina fata an gane. Haka na abin da ya shafi yawon ilimi, neman ilimi, mutum ne wanda ya nemi ilimi ya abin nan. Sannan abin da ya shafi tafsirin Alkur'ani mai girma, ai abin da ya shafi littafan sai yana da littafai masu yawa. Daga ciki akwai Tafsirul Qur'anul Majid, wato tafsiri na Qur'ani ko sannan akwai diwanu shi'irin mashhur, yana da diwani na baituttukan sa na kai abin nan. Sai akwai Muktasaru Tarihi Tabari, ta kaga yana da littafi muktasar somarin tarihin Imam Tabari, Tarikul Umami wal Muluk. A tarihi Sidratul Muntaha shine Tarikul Tabari, to yana da somarin sa shi wannan Jurjani. Ina fata an gane. Akwai wa Rasailul Mudawwana, Tarihu Jurjan, Alwasata bainal Mutanabbi wa khusumi. Wato yana da littafai a taƙaice wato masu dama shi wannan Imam al-Jurjani. Ina fata an gane. Wanda ya mutu hijira na shekara 392, 392. Kaga yana cikin wanda suka, yana cikin yan baya baya kenan. Ina fata an gane. Za mu je kai tsaye cikin baitutukan. Ina ga akwai nuskan a hannunku ko? Jai. Malam yake cewa qala an-nazim rahimahullah, yaquluna li fi kan qibadun wa innama Ra'aw rajulan an mawqifi dhulli ahjama, ara an-nasa man danahu muhana indahum, wa man akramatu izzatu an-nafsi ukrima, wa lam aqdi haqqa al-ilmi in kuntu kullama bada tama'un sayyartuhu liya sullama, wa ma ziltu munhazan bi irdi janiban عن الذل أعتد الصيانة مغنما. إذا قيل هذا منهل قلت قد أرى، ولكن نفس الحر تحتمل الظما، ونزهه عن بعض ما لا يشينها مخافة أقوال العدا فيما أو لما، فأصبح عن عيب اللئيم مسلما، وقد رحت في نفس الكريم معظما. Yace yaquluna, suna ce min, fi kan qibadun, a tattare da kaifa akwai wato rashin shiga mutane. Muka ce al-inqibad kishiya ne na mene? Al-inbisat. Idan aka ce fulanun munbasit, wato shine irin na kowa, man of the people ɗin nan. Kowa shine anan, shine anan, shine anan, ko ina zaka gan shi. To inqibad kuma shine kishiyansa, wanda shi sai ya zaba ina zai je, duk gunda zai sai ya zabi ina zai je, abokansa sai ya zaba, abokan zamansa sai ya zaba, ƴan hiransa sai ya zaba. To ya kuluna, suna cewa fi kan qibadu. Wasu suna kawo me yasa shi Jurjani ya faɗi wannan baiti. Malamai suna kawo sababi guda biyu, sai dai sababin farko da'ifi ne. Waye zai ga mana wannan da'ifi? Mun ambata wancan shekara. Wa zai kawo mana? Subhanallah, an sha kunu a kai. Mun kawo sababi guda biyu, muka ce na wannan sababin akwai da'ifi a cikin sada ko an samu da na ba wa mutum wannan littafin gangariya. Na'am. Da Zaid ibn Muhammad Hadi al-Madkhali, da an samu wanda ya bada ansan nan. Abu na farko suka ce wai yana shigewa ne cikin mutane sai yake musu sallama. Wanda aka zo aka same sai ya faɗi wannan baiti, muka ce wannan da'ifi ne, magana ce mai raunin gaske. Ɗaya daga cikin manyan a'imma a jefe shi da irin wannan ba gaskiya bane, wanda su suka fi kowa sanin falalan yaɗa sallama. Amma sababin da ya zamo shine na daidai shine cewa an kasance ba a ganin shi a ƙofar gidan masu kuɗi, irin alhazawa da suke ake ɗan shan shayi a ƙofar gidansu a ci naman kaza, ba a ganin shi a gurin. Yawa sarakuna da 'yan siyasa da ake zuwa a ɗan ba da envelope, ba a ganin shi a gurin. Shi duk wanda mutunci zai zube ba a ganin sa. To shi ake fi kan qibadu, wato kai wato mutum ne mai taurin kai, akwai rashin son shiga jama'a, kai ba ka zuwa cikin mutane, ba ka shigowa a dama da kai. Yaquluna fi kan qibadun wa inna ma yace a iyaka ra'aw rajulan, sun ga wani mutum ne an mawqifin zulli ko azzalli, wato game da duk wani gurin kaskanci aha jama'a ya kauce masa. Wato duk wani guri na kaskanci sun ga mutum kawai ya kauce masa. Wato kamar yana magana akan shi ne, ba wai inqibad nake da shi ba, ba wai rashin kula mutane ko abin a ni duk wani gurin kaskanci na kauce masa. Yace aran nasa, ni fa ina ganin mutane, man danahum, duk wanda kaga yana yawan kusantan su, hana indahum, to yakan walakanta a gurin su. Kana wani baffa mai dan kuɗi haka, kullum ka ce ka je yin weekend, ba za a samu matsala. Yawa wani kawun ka dan majalisa majalisa, kullum ka riƙe wuta a kai ziyara, to za a walakanta ka. Eh, shi yasa Larabawa suke da karin magana, suke cewa zur ribban tazdad hubban, wato ka ziyarci mutane time to time sai ka ƙara soyuwa a gurinsu. Yawa in ka ɗan je bayan wata 3 ko 4 sai ka je ka ma zan ya ce yayi kusa. A musamman ma misali, ai akwai mutanen da dama za ka ziyarce su, kai baka ba sa tunanin wani abu ka je nema, amma dama wanda za ka si tunanin ka je nema wani abu ne, to sai ka bari na occasion ɗin nan, lokacin sallah, sai a je a gaisa. Ina fata an gane. Shine suka ce zur ghibban tazdad hubban, wato ka ziyarta lokaci zuwa lokaci sai a ƙara son ka. Amma daga duk lokacin da zaka dinga yawan shiga, za a ce to fa wani wani abu yake zuwa nema. Yace aran nasa, ina ganin mutane ni fa a irin falsafa na man danahum, duk wanda ya kusance su daga dana ne. Ina fata an gane. Wato man danahum, duk wato wanda wato ya kusance su, hana indahum, wato yakan walakanta a gurinsu, da kalma mai alhaunu. Ina fata an gane. Wa man akramatu izzatun nafsi ukrima, wanda kuma izzar ransa, girmama kansa ta karramta shi, to ukrima, za a karramta shi. Idan ka karramta kanka, Baka walakantar da kanka ba, to za a girmama ka. Amma a duk lokacin da ka zama makwaɗaici, dan ina da aje gidan gwamna, dan ina da aje a ci taliya a gwamnan house, to za ka sha walakanci. Su kansu yan siyasa sai sun ma kallon makaskanci, ana ga su malam sun zo, a buɗe musu ƙofa. Wani sa'in ma challenge din sake, to ku malam kullum sai ku ce kaza da kaza, an ɗauke su kawai wasu yan iskan gari. To me yasa su suka walakanta kansu? Amma a ce a kaddara kana gidanka ginin ƙasa, ka sha kuninka da ƙosai, ka zauna, ba wanda zai zo walakanta ka. Amma an ka bi naman kaza, to za ka sha mamaki. Allah ya kare mu. Walam aqdi haqqal ilmi, ya ce ban ba wa ilimi haƙƙinsa ba. In kuntu kullama, idan na kasance a duk lokacin ba da tsama'un, wani ɗan abin moro-moro na daɗi ya bayyana min, sayyartu liya sullama, wato na riƙe shi a matsayin lada, to ban ba wa ilimi haƙƙinsa ba. Walam aqdi haqqal ilmi, ban cika wa ilimi haƙƙinsa ba. In kuntu kullama ba da tsama'un, in na kasance duk lokacin da wani abin moro-moro ya bayyana min, sayyartuhu liya sullama, sai in mai da shi ya zamanto shine lada. Wato ina da ilimi, ina karantarwa, amma fa na ɗauki wannan ilimin kamar wani lada ne, shi zai ringa ɗaukan shi, wato shi zai ringa kusantar da ni da mene, da 'yan siyasa da masu kuɗi. Wani ce to ba wa ilimin haƙƙinsa ba, ba ka ba wa ilimin sa haƙƙinsa ba, aka raba kallahu. In ka ɗauki wannan ilimin ya zama maka lada, sullam da zai dinga kai ka gurin masu kuɗi. Domin misali idan baka da wannan ilimin, baka wannan wa'azin ko tafsiri, ba ma a san da kai ba. Yaga ce a yanzu ya kamata mu buɗe da wannan tafsirin mu dan gwamna ya san da mu, dan majalisa ya san da mu, ciyaman ɗan garin mu ya san da mu, duk wani kaso da za a yi a kira mu. Ya ce to ban ba wannan ilimin hakkinsa ba. Allah ya kare mu. Wa ma ziltu munhazan bi irdi janib, ya ce ban gushe ba munhazan, ina mai karkacewa, shine munhazan aw mutahayyizan ila fi'atin ko wala wa ma ziltu, ban kasance mai kada bi irdi janib, wato da mutunci na ina komawa gefe ba, ani dhulli, game da mene, wato kaskanci, ani dhulli, duk wani abin da zai ƙasar da ni ina kaucewa da mutunci na. A taddu siyana ta bagarama, na riki wato kare kaina ganima. Subhanallah, na riki kare kaina mene shine ganima na. Yawwa, in kare kaina, in ki zuwa irin guraren da za a ɗauke ni mutumin banza, na ɗauki wannan shine ni ganima na, shine riba na. Idza qila hadha manhaj, ina ka ce min gafa wani mashaya, qultu qad ara, eh na gan shi. An ce ma ai ga gwamna yana raba envelope, na gani. Ai ga dan majalisa yana raba motoci, na gani. Ai ga wani na raba buhun shinkafa, na gani. Yanzu a dibi zai ce na tashi daga nan na tafi masallacin Dutsen Tanshi ba, a ba burgewa ce. Adibi zai ce ga Sarkin Bauchi ya zo shigewa ba, a sai ya kawo maka shi salon burgewa, salon da zai kayatar da kai. Misali, na ga wani haske yana tahowa akan dawakai, gefensa an wato sa faranni da kaza kaza, sai ka gane sarki ake nufi. To nan da zai ce idza qila hadha man, an ce almanhalu wato shine mashayar ruwa, amma nufa ba mashayar ruwa na hakika yake nufi ba, wato yana nufin wato wasu ƴar envelope da gwamna ke rabawa. Idan an ce ga wata mashaya gurin shan ruwa, amma yana nufin mene? Ga wani dan moro-moro da ake samu na jin daɗi. Qultu qadaran, ce ina gani, ai ni ma na san gwamna yana raba kuɗi, na san dan majalisa yana raba, na san wane na raba wato motoci. Kadara walakinna nafsal hurri, sai dai ran ɗa wanda ba bawa ba, ta tamilu ruwa, tana ɗaukan ishirwa. Allama shine mene? Al'adush, wato ishirwa. Wato ɗa wanda ke kare mutuncinsa shi yana ɗaukan ishirwa, yana ɗaukan yunwa. Yawwa, duk wani abu da za a bashi walakanta baya nisantar shi, ware ji yunwansa. Shi yasa wani malami, ina ji kamar shi Durjanin ne ma, aka ce wata rana abu dai ya kama sai sun je gaban sarki. Bayan sun je gaban shi wannan gwamna, yana zuwa sai aka ce a miƙe, a miƙe, sai ya ƙara miƙe kafansa. Ce ban gane ana miƙe a tsaya wa gwamna mai, ce kar ya ce inna ma aqumu yau mai hukumun nasu li rabbil alamin. Yace ni dai ranar da zan tsaya shine ranar da mutane za su miƙe wa ubangijin talikai, ranar kan duk za mu miƙe wa Allah, amma mai martaba ya haƙuri. Ina fata an gane. To ko da ta kama za ka yi mu'amala da irin wannan mutanen, kai tafi a izzancenka, ba girman kai ba ne, kare mutunci ne. Ba kuma irin kare mutuncin ƙarya da ake ba na matasa ne yanzu, ka je ka haɗa kashi, in mahaifiyanka tana da wani ɗan taure duk ka haɗa ka siyar, ka sai iPhone kaza. Ba irin wannan sunan shi iskanci.
Amma na nufin kare mutunci shine duk wani abu da zai zubar ma mutunci da za a walakanta, kar ka yadda da shi. Duk wani wanda zai zo ya zubar da mutuncinka, a ka riƙe wannan mutuncinka. Wani mai kuɗi yana neman ka je karantar a gidansa wanda ka san za ka walakanta. Za ka iya zuwa ma a ce wallahi malam sun yi bacci, ko wallahi malam dukan kan nan yayi yawa, wallahi malam sun tafi gidan antinsa a jiyare. Da ka je irin wannan, ko kuma a ce wallahi malam suna kallo, kawai dai ka dawo gobe. Ko a ce wallahi malam da akwai wanda ya taɓa ban labari ya ce wallahi kawai na zaune aka ce malam da Allah, malam da Allah dan karɓa mana MTN. Kaga lamari ya ɓace. To irin wannan kar ka yadda ka kai kanka irin wa'annan guraren. Ina fata an gane. Idan larura ta kama dole sai ka je gidan mutane ka karantar. Idan larura ta kama ka to ka je, amma kuma da sharadi. Duk wani walakanci kar ka karɓe shi. Duk da zuwan inda dama ma kar ka je. Amma misali ya kama dole, dan abin da kake samu na islamiyya ba ya isan ka. Amma kuma ga wata yar ƙofa ta samu, to ka je, amma ka kare mutuncin kanka. Duk wani abu da za a zubar maka da mutuncin ka kar ka yadda da shi. Ina ba ta an gane. In ta kama ka daina karanta, san samu kar ka je. Yawa, amma kuma in za ka je ka sa sharuɗanka. Za a mutunta ni, za a fito a kan lokaci, za a yi karatu, zan yi hukunci in ba a yi karatu ba, ba makara. Idan na zo aka makara kara minti 5, to za ku neme ni ku rasa. Duka sa irin wannan shuruɗin. Ina ba ta an gane. Allah ya rufa mana asiri. Unazziwa an ba'di ma la yushinuha ko yashinuha, yake cewa ina tsarkake raina game da wasu sashin abubuwan da ba sa munana ta. An gane? Wato abin da yake so ya faɗa nan, yana kare ransa. Akwai abin da ya san wato ba zai zubar masa da mutunci ba, to amma da haka sai ya nisance su. Shine unazziwa, ina kare kaina an ba'di ma la yashinuha, game da sashin wani abin da fa shi wannan abin ba zai munanta raina ba, wato ba zai munanta ni ba, zai zubar min da mutunci na, amma dai abu ne akwai shubuha a cikinsa, to sai in kare kaina gaba gare shi. Makhafata aqwal al'ida, dan tsoron wato maganganun abokan gaba. Al'ida jam'u ne na mai al'adu. Al'adu shine guda ɗaya, al'ida kuma su ne masu yawa. Fima ai fi maza, cikin me kai hakan, aulima ko kuma dan me kai hakan. To wani abu ne wanda zai zo asalin shi ba haramun ba ne, amma abokan gaba na za su iya ɗauka su jefe ni da shi, su ce me yasa kai kaza, ko cikin me yasa kai hakan. To sai in kare, sai in kin shi, in kare kaina daga wannan abu. Wani ma'ana abu idan ya zo maka a cikin rayuwanka, kaga abokan gaban ka za su iya samun abin da za su kama a ciki, ko da halal ne, to ka nisance shi. Misali wani ɗan siyasa ya kawo maka kyauta har gida, ba kai ka je ka roka ba, kaga shari'a musulunci ya halatta ka karɓa. In aka maka kyauta ya halatta ka karɓa, matuƙa wannan kyautan ka gane ba wai ta hanyar haramun ta zo ba. To amma in ka karɓi wannan kyauta, abokan gaban ka za su samu target, ce to ai shi ma gashi ya karɓa. Za a soke ka, a bata maka da'awa ko a bata maka tafarkin ka da kake tafiya kai, to ka kame ka ki karɓa. Ina ba ta an gane. Allah ya ji kan dakta. Wani ciyaman an zo za a murɗa kujeransa da ya samu, sai dakta, sai a wannan ciyaman ɗin a wannan lokacin ya zo cikin dare ya zo samu dakta, dan Allah ya taimaka. Lokacin Isa ya gudu ne. Dakta ya yi shige da ficensa sai da aka ba wannan ciyaman ɗin kujeransa. Matsiyaci he gashi ya turo dakta 60,000. A lokacin dakta ya ce masa a miyar masa, a ce masa ni ma ina kyautan 100,000. A wancan lokacin, lokacin Isa ya guda, a miyar masa matsiyaci, a ce masa ni ma ina kyautan 100,000. Akwai lokacin da wani gwamna cikin gwamnoninmu, lokacin Isa kenan, Isa ya guda, ya turo wa dakta shanu guda biyu manya manya. Kaga ya halatta ya karɓa lokacin sallah. Wala ko soke su ba ya mota ba, a gaban mu ya faru. Dakta ya ce a miyar masa, ba ma buƙata. Yau duk wata kyauta idan ka gane akwai kora a cikinta, ko akwai wani target, ko abokin gaban ka zai samu point, to ka kauda kai akan ta. Za mu tashi gobe fa hasbau an aibin la'i musallama wa qadrutu fi nafsil karimi mu'azzama. Allah ya kai mu gobe. Akwai tambaya ɗaya ko biyu kafin mu rufe? Tambaya ɗaya ko biyu tun daga karatun farko har wannan kafin mu rufe. Ina ga mun ci awa ya kai ɗaya da rabin ko? Ya kai da rabi? Da 25? Je to saura minti 5 ɗin, akwai mai tambaya kafin mu rufe? Na kuɗin ɗinmu ba matsala ko? Ba matsala, an duba mana ba alwala. Eh, na'am, jai.
إنما كان خلاف في أشياء لا تمس لا
La tamassul wahidatul muslimina, wato suna saɓani ne akan wasu abubuwa wanda la tamassu, su wa'annan abubuwan ba sa taba haɗuwan kan musulmai. Yawa abubuwa ne wanda musulmi za a yi samu wannan saban ba tare da mene an rabu ba. Ina ba ta an gane. Na gurin mata dukan akwai tambaya abin nan. Na'am. Fi su'al? Ba tambaya. To sai Allah ya kai mu gobe. Insha Allah ba'da al-maghrib mubasharatan za mu fara karatun mu. Bi iznillah. Mun yi ƙoƙari sabiya da wato rashin wuta a nan gurin. Mun yi ƙoƙari mu sai dan ƙaramin sola, wani irin laimi ɗin nan. To ba nan sai ina aka kwana ba. Alhamdulillah an dai dan yi ƙoƙari, amma dai ina ga har yanzu kaman kuɗin ba ma isa ba ko? Amma alwala bai kai ba. Bai wuta 40 ba. Eh, duk da haka an yi ƙoƙari tunda ba shige a cikin daga jiya ne ko shekaran jiya. To dai tsakaninmu nan insha Allah kamar yadda muka saba, duk wani abin ya taso mukan yi kayan mu ne da kanmu. Insha Allah za mu yi ƙoƙari a cikin kwanan nan abin ya cika za mu nemi wannan lemi din dan ya zama to gurin yayi haske mun abin nan. Amma yanzu za mu ta dai joloftawa da wa'annan gabanin mu karasa haɗawa insha Allah. Abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, abin da mu kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam. Idan ana ruwa lokacin karatu ba karatu, idan an gama ruwa kafin.